لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 45 a karatun da muke gabatarwa littafin Ashifa na Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba tsakanin shafi na 62 zuwa shafi na 70 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan fasahar manzon Allah. Ya yi babi na biyar, shine alfasulul khamis, ƙaramin babi na biyar a ƙarƙashin babban babi na biyu da muke bayani a kai. Ya ce fasahatu lisanihi, fasahar harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa balagatuhu, da kuma balagarsa. Fasahar Annabi sallallahu alaihi wasallam da balagarsa. Me ake nufi da fasaha? Fasaha shine iya bayani. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da alfasahatu, shine iya bayani. Wannan ya zo a littafai da yawa wanda malamai suka yi magana game da abin da ya bambanta waɗannan kalmomi guda biyu. Idan an ce iya bayani, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana furta al'alfadul bayyinatu zahira. Idan Annabi zai yi magana, yana furta kalma da ma'anarta take bayyane. Ba zai faɗa maka kalmar da za ka yi masa tambaya mai ma'anarta ba. Idan ka ga hakan ya faru, to akwai hikima a ƙarƙashinsa. Amma akasari maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce da wayayye yake fahimtar ta, hakanan ma mai duhun kai yana gane maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda fasaha. Fasaha shine iya bayani. Don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalma, idan zai faɗi kalma, yakan zaɓi kalma almutabadiratu ila alfahmi, kalmar da ka ji ta nan take kwakwalwarka tana gane ma'anarta. Wannan shine fasaha. Don haka duk sa'ilin da aka ce mutum yana da fasaha, ana nufin mutum mai iya bayani. To abin da ya bambanta shi da balaga, balaga kuma shine tsara magana. Za ka ɗauka kamar abu ɗaya ne, alhali ba guda ba ne. Fasaha ita ce iya bayani, amma balaga fa tsara maganar gaba ɗayanta. Saboda haka duk sa'ilin da Annabi ya tsara magana, idan Annabi ya yi magana, malamai suna cewa, wanda ya zo a littafin Kitabul Umdat fi Mahasin Shi'ri na al-Imam al-Qayrawani, Yana juz'i na farko shafin 242, ya ce abin da ake cewa balaga shine ma'anin kasira fi alfadhin qalila. Annabi zai faɗi kalmomi kaɗan amma sun ɗauki ma'ana mai yawa. To kaga ya nuna annabi ya iya, wato ya iya tsara magana. Tsara magana ke sa mutum ya faɗi kalmomi kaɗan amma kuma su isar da ma'ana mai yawa. Malamai suna cewa abin da ake cewa balaga shine mutabaqatul kalami li muqtadal hali, maganarka ta dace da hali, maganarka ta dace da hali, wanda shi ake cewa balaga. Kaga kenan a taƙaice wato shine tsara maganar ta inda za ta ba da ma'ana. To yana so yi magana akan abu biyu ɗin nan game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, game da fasahar harshen Annabi. Shine yasa ya ce fasahatu lisanihi wa balagatuhu, fasahar harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma iya tsara maganar manzon Allah shine balagatuhu. Sai cewa amma fasahatul lisan, amma game da fasahar harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam wa balagatul qawli, da kuma iya tsara magana shine balagatul qawli. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam, ai shi Annabi ya kasance min zalika, ta wannan sashin, bil mahallil afdali, yana mahallin da yafi na kowa. Saboda ka ba ɗan adam da ya kai manzon Allah iya bayani. Ai ba sai an faɗa maka ba, mutumin da Allah ya zaɓe shi ya aiko shi saboda duniya gaba ɗayanta, ai wannan mutumin babu makawa Allah ya ba shi taimako ta inda zai iya isar da bayaninsa. Saboda haka yasa ya ce fa huwa min zalika bil mahallil afdali kad kana sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance yana mahalli mafi falala in dai ta magana ne akan wato iya bayani da kuma tsara magana. Ya ce wal mawdi'il ladhi la yujhal, kuma Annabi yana waje wanda ba a jahiltansa. Abinda yake nufi, babu wani dan adam da zai jahilci wannan. Idan aka ce mar a duk duniya babu wanda ya kai Annabi iya magana, babu wanda zai musu, babu shakka, kuma ko da kafiri ne. Domin idan ka dubi duniyan nan gaba ɗayanta, babu wanda ya san adadin musulmai a duniyan nan banda Allah. Ba Balarabe ba, ba Bature ba, ba baƙar fata ba, amma addini guda, kuma yadda ake ibadar iri ɗaya, kuma mutum guda ya zo da saƙon. Kai ka san wannan mutumin Allah ya mar guzuri da ilimi, ilimin da ba a ba ma wani ɗan adam ba. Shi yasa ya ce wal mawdi'u allazi la yujhal, Annabi yana waje wanda ba a jahiltansa, mutum ba zai jahilci wannan ba. Sai ya ce salasata tabi'i, ya kasance mai saukin ɗabi'a. Annabi yana da saukin ɗabi'a. Wa bara'ati manzu'in, sannan kuma yana kerewa ta wajen mariƙarsa. Idan aka ce bara'a shine wanda ya kere, Annabi ya kere ma kowa ta wajen mariƙansa. Idan aka ce manzu'in ana nufin al-ma'khadh, abin da Annabi ya riƙe ya fi duk abin da wani ya riƙe. Saboda haka duk iya magana ka, idan manzon Allah ya faɗi nashi, zaka samu nashi ya fi naka. Wa ijazi maqta'in, sannan kuma wato ga takaituwar bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce al-ijaz ana nufin takaitawa, maqta'in yana nufin al-kalam. Shi manzon Allah maganarsa yana yin ta a taƙaice. Saboda haka yasa kaga hadisan manzon Allah ana haddansu, saboda maganarsa ba ta da tsayi. Idan Annabi zai faɗi magana takaitacciya yake faɗa saboda kowa ya iya ɗauka. Wa nasa'atu lafzin, da kuma tsarkakan lafazi. Saboda haka yasa lafazin da Annabi ya zaɓo zaka samu babu lafazin da ya fi wannan dacewa. Idan aka ce nasa'a ana nufin alkhulus, shine tsarkakan lafazi. Wa jazalatu qawlin, da kuma girman zance. Sai ya ce wa bara, haka ne ko? Wa sihhatu ma'anin, da kuma ingancin ma'ana. Ingancin ma'ana, idan Annabi ya faɗi magana to zaka samu ma'anarsa ingantacciya ce. Wa qillatu takallufin, da kuma ƙarancin zarbabi. Abinda ake cewa a takalluf shine zarbabi, mutum ya ringa maganar da bata ma dace ba. To.
To yana da wahala annabi ya faɗi magana da zaka ce wannan magana ba ta ma dace da muhallin nan ba. Shi yasa ya kawo kalma ta at-takalluf. At-takalluf shine mutum ya riƙe abin da bai dace da shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma ana minal mutakallifina. Utiya jawami al-kalim, an ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar dunkula magana. Saboda haka annabi yana matse magana ya faɗe ta a kalmomi kaɗan. Magana ce mai yawa amma sai ya dunkula ta ya matse. Wannan yasa kake gani hadisansa sai kaga ana ta sharhi, manyan littafai ana ta sharhi game da maganar manzon Allah. Wa khussa, kuma Allah ya keɓe annabi sallallahu alaihi wasallam bi bada'i al-hikam, da wato hukunci wanda ke mai armashi. Saboda haka duk abin da annabi zai hukunta za ka samu wannan wata kyauta ce, baiwa ce dama Allah ya mishi. Wa ilmi alsinatil arabi, kuma Allah ya sanar da shi harsunan larabawa. Larabci yare ne guda, amma kuma yana da sassa, yana da rassa masu ɗimbin yawa. Da wuya ma ka samu yaren da yake da rassa kamar larabci. Wato kuma cikin ikon Allah sai zamanto Allah ya sa annabi duka rassan larabci ya san su, duk wani reshe na larabci, duk wani harshe. Kamar yadda ka sani, idan yare ya yi faɗi to za ka samu kuma wani sashi na wannan yaren yana da yadda yake maganarsa daban da wani sashi. Idan aka ce Hausa, to za ka samu Kananci ko a ce Bazazzagi ko Bakatsini, za ka samu yadda suke magana akwai inda yake bambanta, ko a ce ga Hausan Sokoto. To haka Larabawa suke. Akwai larabcin da Balarabe kansa ba zai iya ganewa ba sai an gaya mara. Larabci ne, amma kuma idan aka yi ba za ka iya ganewa ba sai an fassara maka. Amma shi Annabi Muhammad, cikin ikon Allah sai Allah ya sanar da shi duka harsunan Larabawa gaba ɗayansu. Shi yasa ya ce ilmul alsinatil arab yukhatibu kulla ummatin minha, yana magana da kowace al'umma daga cikin Larabawa bilisani hada harshenta. Idan mutane suka zo da harshen su, annabi zai magana da su. Kuma bai taɓa zuwa ga ƙasansu ba, bai taɓa ma zuwa sashin nasu ba, ga tazarar da ke tsakani ba kaɗan ba. Amma idan suka kawo, saboda sun yi ta zuwa bakunci ga manzon Allah, don ƙarshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da musulunci ya ci ƙarfin Larabawa, to sai zama kowace ƙabila tana zuwa tawaga ta yi mubaya'a ga annabi. Mubaya'an nan a matsayin ta karɓi addini ko kuma saboda a zauna lafiya, saboda musulunci ya riga ya ƙarfi. To duk wanda suka zo da harshen su annabi yake magana da su, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa yuhawiruha, kuma yana hira. Ina aka ce yuhawiruha, kalma ce ta muhawara. Annabi yana hira da su bi lugatiha, da yaransu, da yaransu annabi zai hira da su. Wa yubariha, kuma annabi yana taransu, shine yubariha, yu'aribuhum, bi ma'ana yu'aribuhum fi manza'i balagatiha, ta makomar tsarin maganarsu. Da mai muka ce balaga ita ce tsara magana. To kowace kabila in ta zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yana taranta da irin mariki na balagarsu, mariki na tsarin maganarsu, da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da su. Sai ya ce hatta kana kathiru min ashabihi, sai da ya kasance da yawa daga cikin sahabban annabi Muhammad, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunahu, suna mar tambaya. Kuma za ka riƙa ji a hadisi, idan annabi ya faɗi magana sai sahabbai su ce menene kaza? Ko balarabe ne, su ma larabawa ne, amma sukan yi tambaya ga manzon Allah fi gairi mawtinin, ba a wuri ɗaya ba, an shay'in, in an sharhi kalamihi, suna mar tambaya game da sharhin maganarsa. Za ka ga sahabbai suna cewa ya Rasulullah, ka ce kaza, ka yi mana bayani, ba su gane ba. Yakan ma faɗi kalmar da duk larabawan ba su taɓa jinta ba a duniya, gaba ɗaya sassan larabawa ba su taɓa saninta ba. Manzon Allah sai ya faɗa. Saboda haka sai su ce mu ba san wannan ba. Sai manzon Allah ya ce to ga fassara. Saboda haka shi ilimin da Allah ya ba mu annabi yana gaba da ilimin duk wani ɗan adam, saboda ya taho ne sako daga Allah.
Ai bai kamata a ce a cikin mabiyansa akwai wanda ya fi shi ilimi ba. Shi ne yasa ya ce wa tafsiri qawlihi, kuma suka nemi fassarar maganar annabi, su sahabbai suka nemi fassarar maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce man ta'ammala hadisahu, duk wanda ya lura da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana lura da hadisan manzon Allah, wasiyarahu, kuma kana bin labaransa, labaran annabi, alima zalika, mutum zai san haka. In dai kana bin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, kana lura da su, kana lura da tarihi manzon Allah, to zaka san da haka. Wa tahaqqaqahu, kuma zaka tabbatar da shi. Sai ya ce walaysa kalamuhu ma'a quraishin, magana da annabi yake yi da quraishawa wanda su ne asalin kabilar shi, mutanen Makka, wal ansar, da magana da annabi sallallahu alaihi wasallam yake da musulman Madina, wa ahlul Hijaz, da kuma magana da annabi sallallahu alaihi wasallam yake da mutanen Hijaz. Al-Hijaz, kamar yadda al-Imam al-Fayyumi yake faɗa a littafin al-Misbah munir, yana juz'i na farko shafi na 99. Al-Imam al-Fayyumi ya ce al-Hijaz wani yanki ne a ƙasan Larabawa. Shi wannan abin da ake kira al-Hijaz jabalun, wani dutse ne, yuqbil min al-Yaman, tun daga Yaman wannan dutsen ya tunkara, Allah ya kafa wannan dutsen har hatta ya sila ila bishami, tun daga Yaman sai da ya isa Syria. Wani dutse ne wanda ya raba Arabian Peninsula gaba ɗaya, ya raba shi gida biyu. Wannan dutsen shi ake kira al-Hijaz. To a wannan dutsen a jikinsa Madina take. Hakanan birnin Umman wanda yake can ƙasan Yaman, shi ma yana jikin wannan dutsen. To wannan dutsen shi ake cewa al-Hijaz. Abin da yasa sai al-Imam Fayyumi ya ce summiya Hijazan, abin da yasa aka kira shi al-Hijaz li'annahu hajaza baina Najdin wa Tihama, saboda ya raba tsakanin yanki biyu. Wannan dutse da ya taho daga Yaman sai da ya isa Syria, sai ya raba ƙasan gida biyu, ta arewa shi ake kira Najd, nan kuma da ya zamanto ta kudu shi ake kiransa Tihama. Saboda haka zaka ji ana cewa yankin Tihama ko yankin Najd. To abin da ya raba su shine wannan dutse na Alhijaz. To sai ya zama akwai alaƙa a tsakanin ƙabilu da ke zama ta kowane sashi, kuma za ka samu hatta ta wajen maganarsu akwai alaƙa. Waɗanda ke zama a wannan sashi za ka ji maganarsu daban ne da wanda ke zama a wancan sashi. To sai ce wa Najdin, da kuma yankin Najad, yanda yake magana da waɗannan ba haka za ka je yana magana da waɗancan ba. Idan kana majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam za ka sha mamaki, za ka ga inda yake magana da mutane daban-daban da kuma harsunansu. Shine abin da Alƙadi Iyadu yake faɗa, kuma gaskiya ne, salawatullahi wa salamu alai. Yankin Najad shine yankin da yake arewacin Makka wanda har ya kai ƙasar Iraq, wanda shi ake ce mu Najad. Ma kana wara'a Makka wa ma kana duna zalika ila ardil Iraq, ana cewa fa huwa Najdin. Wannan duk yana cikin Al-Misbahul Munir na al-Imam Fayyumi. Sai ya ce ka kalamihi, magana da annabi yake da mutanen waɗannan yankunan bai zama irin maganar da yake yi da waɗancan ba. To sai ya ba mu misali da mutane bakwai, ya kawo misalai kamar guda bakwai a nan waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da su, kuma ba Larabawa ba ne da suke nan, ba Ƙuraishawa ba ne. Na ɗaya ya ba da misali da Zil Mish'aril Hamdani. Zil Mish'aril Hamdani, wannan labarin sai yana Garibul Hadis na Ibnu Qutayba, yana mujallar na farko shafin 239, yana kitabu sira na Ibnu Hisham, akwai shi a littafan tarihi. Labarin da Abu Ishaq As-Sabi'i Alhamdani ya bayar. Alhamdani ya ce ƙadima wafdu Hamdan ala Rasulillah, tawagar ƙabilar Hamdan suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hamdan, mutanen Hamdan sun bakunci annabi, kamar yadda muka ce mutane na ta zuwa Suna bakuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kawo mai ziyara, suna mubaya'a. To su mutanen Hamdan mutanen Sana'a'u ne. Birnin Sana'a tana Yaman har yanzu, birnin tana nan, tana cikin mafi daɗewan birane a duniya gaba ɗayanta, kuma birnin tana nan, ita ce ake kira birnin Sana'a. To a wannan birnin suke. Ka duba daga birnin zuwa Madina a yanzu ma kilomita 120 ne. Kaga kenan tafiyar ba ta wasa ba, kuma annabi bai taɓa zuwa gurin ba. Daga cikinsu akwai Malik binu Namatin. Malik binu Namatin shine asalin sunan Zulmish'ar Alhamdani. Ai idan aka ce Zulmish'ar, ai laƙabi ne, laƙabi ne da Alhamdani. Asalin sunan shi shine Malik binu Namatin, ana ce mar Abu Saurin. Shine Zulmish'ar wanda Alqadi Iyad ya kawo sunan shi anan. Sannan akwai Malik bin Aifa'a, akwai kuma Dimam bin Malikin As-Salmani, akwai Umaira bin Malikin Al-Harifi. Waɗannan su ne suka taho musamman daga yankin Hamdan, daga birnin Sana'a, suna yankin Yaman. Suka yi wannan tafiya suka iso Madina. Suna isowa, falaqaw Rasulullahi marji'ahu min Tabuk. Sun iso Madina, shi kuma Annabi ya dawo daga yaƙin Tabuk, sai suka haɗu. Saboda ka sun kawo ma Annabi bakunci. Magana da Annabi ya yi da su, kaga harshen su daban ne, larabcin nasu ba irin na mutanen Madina ba ne gaba ɗaya. Shine Alqadi Iyad ya ba mu misali da shi. Wannan labari ne mai tsawo wanda shi kansa Alqadi Iyad bai kawo muhawara ko magana da Annabi ya yi da su ɗin ba, ya dai ba da misali. Ya ce ka dubi misalin maganar da Annabi ya yi da tawagar wafdu Hamdan, waɗanda suka taso daga yankin Sana'a'u na Yaman suka zo Madina. Annabi ya magana da su, ya ce ka dubi irin magana da Annabi ya yi da su. Sai ya ba da misali na biyu. Mutum na biyu shine Tuhfatan Nahdi. Tuhfatan Nahdi, akan ce Tuhfatan Nahdi ko a sa ta'un kasara ko fatha. Asali sunan shi Tuhfatu bin Zuhairin an-Nahdi, shi ma yankin Yaman ne. Su ma mutanen Yaman ne, amma su suna gefen Annajran, suna gefen Najran. Tsakaninsu da Madina kilomita 907. To kaga ba su kai waɗancan ba, waɗancan sun fi nisa. Su ma yankin Yaman ne. Kuma akwai hadisin su, labarin su, Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya bayar. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cewa inna wafda Nahdin qadimu ala Rasulillah. Tawagar mutanen Nahdu, su ne mutanen Najran, suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, daga cikinsu akwai Tahfatu bin Zuhairin. Da suka zo, faƙala, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: atainaka ya Rasulallah min gaura Tihama. Ya Rasulallah, mun ziyarce ka daga kan tsaunukan Tihama. To amma Ibn al-Jauzi a littafin Al'ilalul Mutanahiya ya ce labarin bai inganta ba, la yasihu. Yana mujallar na farko, shafi na 184 a wannan littafin. Akasari ma labaran da shi Alqadi Iyad ya kawo a nan na mutanen nan, akasarinsu ta sashin hadisi bai inganta ba. Amma malamai da yawa, kamar mutanen da suka rubuta Garibul Hadis, domin malaman farko da yawa sun yi rubutu akan Garibul Hadis, kalmomi na Larabawa, yadda suke mu'amala da shi da ma'anar shi. To waɗannan su suka ɗauki waɗannan labarai saboda suna ɗauke da kalmomi ta yanda mutanen waɗancan kabilu suke mu'amala da su. To sai kawo misali mutum na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da su. Kaga ya ba mu misalin mutanen Hadramaut, mutanen yankin Sana'a na Yaman. Ya ba da misali da mutanen yankin Najran na Yaman, su ne Tihfatun Nahdi. Sai misali na uku shine Qatan bin Harisa al-Ulaimi. Qatan bin Harisata al-Ulaimi, shi kuma daga yankin Dumatul Jandal. Dumatul Jandal tana arewacin Saudiya, tsakaninsu da Madina kilomita 595 ne, so nan ba su da nisa sosai, yankin Dumatul Jandal. Wannan labarin Qatan bin Harisa al-Ulaimi Yana Kitabul Isaba na Ibn Hajar a mujallar na 5 shafin 341 da kuma Usdul Gaba mujallar na 4 shafi na 389. Yanda labarin ya zo, kadima alan nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutumin Qatan da ake kiransa Qatan bin Harisa al-Ulaimi ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fas'alahu an du'a lahu wa liqaumihi fi gaisi samai. Da suka bakunci annabi, saboda haka sai ya roki annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a saboda suna fama da fari a yankinsu, suna fama da fari. Gashi dai sun kawo ziyara ga manzon Allah, amma kuma duk da haka suna da buƙata. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Kuma hadisin labarinsu ya zo ta hadisin Sa'ad bin Abi Waqas. Bayan haka annabi sallallahu alaihi wasallam kataba ma Qatan bin Harisa kitaban. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce sai annabi ya rubuta musu takarda. Akasari mutanen da suke bakuntar annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yakan sa a rubuta musu takarda. Wannan takarda kamar amana ce gare su, saboda wani ba zai fada musu ba. To annabi ya sa aka rubuta musu takarda. Wannan labarin yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din a mujallar na farko shafin 335. Yanda wasiƙa, yanda takardan, abin da takardan ta kunsa, manzon Allah ya sa bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah, daga Muhammad manzon Allah, li Ukaidira hina ajaba ila al-islam, tunda wato Ukaidir ya amsa ga musulunci, wa khala al-andada, wato yana annabi yana nufin tunda waɗannan mutane sun amsa wa musulunci, sun tuɓe kafirci, shirka, sun yi watsi da shi, wal asnama, da gumaka sun yi watsi da su, domin annabi ya riga ya tura Khalid bin Walid wannan yankin nasu. Sai annabi ya ce to ma'a Khalid bin Walid saifillahi fi qaumihi, tare da Khalid bin Walid takobin Allah. Ba shakka annabi ya kira, annabi da kansa ya yi Khalid laƙabi da sunan Saifullah. Manzon Allah da kansa ya masa wannan laƙabi. Sai ya ce fi Dumatul Jandal wa aknafiha, an tura Khalid bin Walid yankin Dumatul Jandal da sassan da suke kewaye da shi. Alaikumun niyatu, wannan wasiƙa abin da ta ƙunsa shine ku kiyaye, ku inganta niyyarku ta wajen addini, ku inganta niyyarku ta wajen addini. Tuqimuna salata, ku riƙa sai da sallah li waqtiha, da zaran lokaci ya tsaya. Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka yasa kai sallah a farkon lokaci ladansa baya misaltuwa. Yana daga cikin abin da Allah maɗaukake fi so ga ɗan adam, da zarar lokacin sallah yayi ayi, kar a jinkirta, sai dai idan akwai larura. Wa tu'tuna zakata, ku riƙa ba da zakka bi haqqiha alaikum, yanda hakkin zakkan ya tabbata a kanku. Sai annabi ya ce alaikum bi zalika, in kuka riƙe wannan to kun samu ahdullahi wal misaq, kun samu alkawarin Allah, ba za a far muku ba. Muddin kun inganta imaninku, kuna sallah, kuna ba da zakka yanda aka tsara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun samu alkawarin Allah, babu wanda zai far muku. Wato annabi yana nufin musulmai ba za su far musu ba, don su ma sun zama yan uwa musulmai. Ku sai ce wala kun bidhalika sidqu, ta gefen ku kuma abin da ake so shine ku zama masu gaskiya, wal wafa'u, da cika alkawari. Wannan takarda da na rubuta, sai annabi ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, wa man habara minal muslimin, waɗanda duk suka halarci wurin da muka rubuta takardar nan su ma shaidu ne a ranar tashin kiyama. To sai annabi ya ba su. To amma wannan hatta shi wannan labarin wanda Sa'ad bin Abi Waqas ya bayar game da zuwan Qatan bin Harisa al-Ulaimi, mutumin Dumatul Jandal, kasancewar ya bakunci annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ga wannan hadisin a cikin al-kutubu tis'a gaba ɗaya na sunna ba. Saboda haka yasa labarin yana da rauni. Sai mutum na huɗu shine al-Ash'ath bin Qais, ya kawo sunan shi al-Ash'ath bin Qais. Shi kuma ya taho ne ta tawagar Banu Kinda, ana kiransu Kinda.
Su suna tsakiyar yankin Najd, shine arewacin Saudiya. To akwai labarinsa Ibrahimu Nakha'i ya bayar, wanda yana cikin tabi'ai. Ya ce sun taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama su Kinda suna da sarauta tun a zamanin jahiliya, mutane ne waɗanda suke masu ƙarfi, masu mulki. To amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarfi, musulunci ya yi ƙarfi, su ma sai suka turo tawaga suka zo Madina, suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bayyana musuluncinsu. To amma da jin cewar manzon Allah ya rasu, sai ya zama sun yi ridda. Kuma daga cikinsu akwai wannan da shi Alqadi Iyad ya kawo sunan shi, al-Ash'ath bin Qaisin al-Kindi, wanda yana cikin tawagar da suka bakunci manzon Allah a lokacin da Annabi yake da rai. To amma da manzon Allah ya rasu, duk sai suka yi ridda, saboda dama masu ƙarfi ne, masu mulki ne, suna ganin kamar ƙarfin na manzon Allah ne. Tunda Annabi ya rasu, babu wanda zai iya yaƙansu. To shine Ibrahim Nakha'i ya ce irtadda al-Ash'ath nasu min Kinda. Akwai mutane da yawa na wannan kabila da suka yi ridda da shi al-Ash'ath bin Qais fa husira. Dama aikin da Sayyidina Abubakar ya ɗauka kenan. Sayyidina Abubakar ya kulla tutocin yaƙi, ya tada wato dakaru da manyan sahabbai waɗanda sun ƙware ma yaƙi, ya tura ma waɗannan ƙabilu duk da suka yi ridda. To da aka tafi yaƙi da mutanen Kinda, aka yi nasara a kansu. Wa ukhidha bil aman, suka tabbata an fi ƙarfinsu, sahabbai sun fi ƙarfinsu. Saboda haka sai shi al-Ash'ath sai ya nemi a bashi amanar mutanensa, a bashi amana. Mutane sun kai 70 waɗanda ya nema musu amana. Saboda haka sai kwamandojin sai Abubakar suka yarda aka bashi amana. Fa utiya bihi Siddiq, aka taho da su gaba ɗaya Madina, har da shi wannan al-Ash'ath bin Qais ɗin, har da shi aka zo da shi Madina. Da aka zo da shi, sai na Abubakar ya ce, inna qatiluka, za mu kashe ka al-Ash'ath, saboda kayi ridda. La amana laka, baka da wata amana. Sai ce, a'a, ai akwai abin da nake so. Sai na Abubakar ya ce, me kake so? Ya ce, tamunnu alayya, a jinkirta min tun da ridda na yi, ai akwai jinkiri da ake mai ridda ko ya tuba. Ni kuma na ma alkawari, in ma da na yi ridda, yanzu na dawo musulunci. Nan take sai kalmar shahada gaban sai na Abubakar, kaga ya sake dawowa musulmi. To fa'ala. To amma da yake mutumin dama asali gidan sarauta, mutane ne masu mulki, don haka magana ba ta mai nauyi. Sai ce masa na Abubakar a take da ya dawo ya musulunta, sai ce, ina son ka bani kanwarka, ka bani aurenta. Ya gaya masa na Abubakar, ya ce, ina so ka bani. Sai na Abubakar ya ce, an gama, inda kai musulmi ne ai shikenan. Te tun da ka furta kalmar shahada, ka je in ta yadda da kai shikenan. Sunanta Farwa bintu Abi Quhafa, kanwar Sayyidina Abubakar, sunanta Farwa bintu Abi Quhafa. Saboda ka ya tafi, kuma Allah ya daidaita su. To da ya aure ta, kaga kenan su sun dawo, an kawo su Madina a matsayin waɗanda wato fursunoni, amma nan take Allah Maɗaukaki ya nufe shi da tuba, kuma ga har ya yi aure, ya aure ƙanwar shugaban duniya gaba ɗaya. To akwai riwayar da ta zo, lamma qudima bil Ash'ath bin Qais asiran ala Abi Bakrin. Lokacin da aka zo da shi Madina, an zo da shi a ɗaure ga Sayyidina Abubakar. Da aka kawo shi gaban Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, atlaqa withaqahu, Sayyidina Abubakar da kansa ya kunce ɗaurin saboda babban mutum ne. Wa zawwajahu uktahu, kuma da ya ce yana son kanwarsa, Sayyidina Abubakar ya auren masa. Fahtarata sayfahu, da aka gama aka ce an bashi aure, sai ya zare takobi. Wa dakhala suqal ibli, kawai sai ya shiga kasuwar raƙuma na garin Madina, ya shiga kasuwa. Wa ja'ala la yara naqatan wala jamalan illa arqabahu.
Saboda haka dama kasuwar raƙuma ne, da ya shiga da takobinsa, ya zare takobi, ya dinga sare ƙafafun raƙuma, ya dinga sara masu raƙuma suna kafarar Ash'asu, Ash'asu dai ya daɗa ridda, ya zama kafiri. Kayya kayya kutsar sun matara hasifa, da ya ga an biyo shi za a buge, sai jefar da takobin ya ce wallahi ma kafartu, na rantse da Allah ne ban kafirce ba. In ce ma kafartu billah. To ya za ka shigo kasuwa kana saran raƙuma? Sai ce to barin gaya muku, hazar rajul zawwajani ukhtahu, wancan mutumin ya bani auren ƙanwarsa. Kun kuma san waye mutumin nan ko? Shine Abubakar As-Siddiq. A ce babban mutum irin sai na Abubakar ya baka auren ƙanwarsa baka yi walima ba, ai wannan bai yi ba. Walau kunna fi biladina, wallahi da a ƙasanmu ne, lakanat lana walimatun gairu hazi, da walimar da za mu yi wallahi ba irin ma wanda aka saba ba ne. Saboda ka sai to dama an riga an haɗu a kusa da shi. Zai ce ya ahalal Madina, ko mutanen Madina, dama mutane sun haɗu. Sai ya ce in haru wa kulu, duk wani raƙumi da na sare mai kafa ku je ku soke, ku soke ku raba nama, walima ce gare ku. Sai ce ya ahalal ibli, ina masu raƙuma? Suka ce ga mu. Sai ce ta'alo duk ku zo in biya ku kuɗin ku. Kaga wata hikima na sanar da duniya yayi aure. Dama walima shine kowa ya san kayi aure, to hanyar da ya sanar da ita kenan. Wannan yana Kitabul Amwal na Abu Ubaidin, kuma zaka gani a Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, yana mujallar nabi shafi na 37. So wannan mutumin al-Ash'ath bin Qaisin yana daga cikin waɗanda suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga baya ya ridda, kuma Allah ya nufe shi da dawowa musulunci, har ma ya auri kanwar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. To sai ya sake kawo mana mutum na biyar, ya ce wa Wa'il bin Hujirin Alkindi. Sai kuma Wa'il bin Hujirin Alkindi, Wa'il bin Hujirin Alkindi, shi ma kabilarsa ɗaya da Al-Ash'ath bin Qaisin Alkindi. Shi wannan ana kiransa Abu Hunaidin Alkindi. Ya labarinsa yana Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym. Ya ce kadima ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa anzalahu, manzon Allah ya girmama shi. Yana daga cikin mutanen da Annabi ya fi girmama su daga jama'an da suka bakunci manzon Allah. As'adahu ma'ahu alal minbar, saboda babban mutum ne kuma mutum ne mai karimci. Saboda haka da ya taho ana ce mai Abu Hunaidin Alkindi. Manzon Allah sai ya matsa mar a mimbari ya zauna. Wa kataba lahu bihi ahdan, manzon Allah ya rubuta alkawarin amana gare shi, musamman ce haza Wa'il bin Hujrin, wannan shine Wa'il bin Hujrin sayyidul afyal, ja'akum hubban lillahi wa rasulihi. Wannan shine Wa'il bin Hujrin wanda yana daga cikin shugabannin Larabawa, ya taho gare ku yana mai nuna son shi ga Allah da manzon Allah. Wannan babu shakka ya tabbata a musulunci, kuma har ma bayan rasuwar Annabi ya zauna a Kufa ta yankin Iraq. An ce ya bar zuriya nan da labarin sai na Tahzibul Kamal a mujallar na farko na 30 shafi na 420. Da al-Imamu shi wato ya kawo mana waɗannan misalai. Alqadi Iyad sai ya ce wa gairihim, ba su kaɗai ba ne, da wasu daga cikin manyan Larabawa, haka ne ko? Sai ce min aqyalil arab, min aqyali Hadara Mautin, min aqyali. Asali idan aka ce ƙilu shine mai mulki, amma kuma ba larabcin Alhijaz ba ne, larabcin Yaman ne. Ƙilu sunan mai mulki, ta ce ƙilu, shi yasa sai ce aqyalu Habara Maut, masu mulkin Habara Maut, amma larabcin ba wanda ka saba ji ba, shi yasa ya kawo kalmar a nan. Idan aka ce ƙilu huwal malik min muluki Himyar, kabilar Himyar, mutanen Hadramaut, wanda Hadramaut birni ne a ƙasar Yaman. Don haka shi yasa ya ce min aqyali Hadramaut, daga cikin masu mulkin Hadramaut a yankin Yaman, wa mulukil Yaman, sai ce da kuma sarakunan Yaman.
Ya ce wanzur kitabahu ila Hamdan. To nan sai ya babu misali, kaga nan can ya gaya mana sunaye ne daga cikin waɗanda suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma yake so ya bamu misalin abin da takardan da ya rubuta ma waɗannan mutane, yadda za ka iya gane bambancin larabcin waɗancan da irin maganar su Annabi ya rubuta musu wasiƙa, yanda suke mu'amala da kalma, haka shi ma Annabi ya rubuta wasiƙa gare su ta inda ya magana da su. Don yana ba mu misali ne akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da Larabawa da harsunansu da tsarin maganarsu. To shine sai ya ba da misali da takardan da ya rubuta ma Hamdan. Kamar yadda muka ce hadisin bai inganta ba, yana garibin hadis na Imam Ibn Qutayba, yana juz'in farko shafin 280. Abinda takardan ta kunsa, inna lakum fira'aha, nan ma ya datse ne don wasiƙa tana da tsawon gaske. Inna lakum fira'aha, manzon Allah ya ce kun samu tsaunuka na ƙasar, tsaunukan ƙasan kuna da damar ku yi kiwon ku. Idan aka ce fira'aha ana nufin ma'ala min al-ardi, tsauni. Duk inda tsauni yake babu wanda ya hana ku je ku yi kiwo. Sai ya ce wa wihataha, wa wihataha, manzon Allah ya ce da fili. Haka nan duk inda aka samu fili akwai ciyawa ko itatuwa an ba ku damar kiwo. Asali wihatu, wihatu kaga kalmar larabci ne wanda mutanen Yaman su suke mu'amala da shi. Wato al-mutma'innu min al-ardi, ƙasa da take mai faɗi, sararin ƙasa shine al-wihatu. Sai ya ce wa azaziha, da kuma marmara, ga ƙasar da ya zamanto dutse ne marmara, mashtadda min al-ardi wa saluba, shine ake nufi da al-izazu. Ya ce to ƙasar da ta zama mai tauri ne ita ma an ba ku damar ku yi amfani da ita. Ta'kuluna ilafaha, kuna da damar wato ku ci ganyen da ake kiwo a waɗannan gurare. Domin idan aka riga aka samu iko a kan yaƙi, to ƙasar ta waɗanda suka ci yaƙi ne. Saboda haka yasa babu wanda ke da iko ga ƙasashen Larabawa gaba ɗaya sai manzon Allah. Annabi yake gaya musu an ba ku damar wurare kaza ku je ku yi kiwo. Idan aka ce al'ilaf, jam'u alaf, alaf shine ganyen da dabbobi ke ci suna kiwonsa. Ya ce wa tar'auna afa'aha, kuna da damar ku yi kiwo a fili, wato filaye, filaye wanda ya zamanto na Allah, filin Allah shi ake nufi da al'ifa'u. Al'ifa'u yana nufin filin da ba na kowa ba, in dai ba mallakar wani ba ne. Amma idan ya zama gonar wani ne, kaga ba za ka fada cikin gonarsa kan kiwo ba. Shine Annabi yake nufi da tar'auna ifa'aha, kuna da damar ku yi kiwo a filayen Allah, mallakar wanda ya zamanto ba mallakar wani ba. Yace lana min dif'ihim wa siramihim, wato abinda ya shafi fatu, abinda ya shafi fatu na dabbobi, wannan duk babu abinda aka hana ku amfani da shi. Min dif'ihim, yace wa siramihim, ‘ya'yan itatuwa babu wanda ya hana ku taɓawa. Amma ƙa'idar ita ce ma sallamu bil misaq, matuƙar sun miƙa wuya ga alƙawarin musulunci, wal amanati, kuma matuƙar sun riƙe amana. Saboda haka abinda Annabi yake musu ishara da shi shine ba za a hana ku kiwo a ƙasashe ba, za a hana ku taɓa itatuwan ƙasanku ba, ba za a hana ku sarrafa dukiyarku ba. Kuna iya yanka dabbobinku kai abinda kuka ga dama, dukiyarku ce. Amma ƙa'idar ku tabbata alkawari na miƙa wuya ga hukuncin Allah yana nan gaskiya. Kaga sharaɗin kenan. Idan ba su musulunta ba, kaga wannan alkawari bai tabbata ba. Wato Annabi yana gaya musu kada a samu munafinci a tare da su. To sai ya ce walahum min sadaqati, sun samu damar bayarwa, wato dukiyarsu ce ba a hana su ba. Saboda haka suna iya ba da abin da ya shafi sadaka, wannan ba dole ba ne. Abin da ya shafi sadaka, as-salbu, wato mazaje na dabbobi suna iya ba da sadakansu.
Shine ake nufi da asalbu. Kaga wannan kalma ta asalbu, shi yasa Alqadi Iyad ya kawo, saboda ya nuna maka irin harshen da suke mu'amala da ita. Maimakon a ce azzukuru, sai aka ce asalbu. Asalbu shine namijin dabba. Sai annabi ya ba da misali da annabu, mai fiƙa. Su mutanen ba sa kiran taguwa da annaqatu, sai su ce annabu. Maimakon annabi ya kira taguwa ko a ce raƙumi, sai annabi ya kira ta da sunan da suke kira. Manzon Allah ya kira asalbu a matsayin azzukuru, wanda kuma su kaɗai suke mu'amala da wannan kalma. Annabi kira annabu a matsayin annaqatu alharima, tsohon raƙumi, tsohuwar taguwa. Idan taguwa ta tsufa, to haƙoranta suna tsawo, saboda haka sai Larabawan suna kiran taguwar gaba ɗaya da sunan annabu maimakon annaqatul harima. Annabi yana nufin cewa dabbobinku da mazaje da raƙuma, sai ce wal fasilu, da waɗanda raƙumin da aka yaye, ƙananan raƙumi waɗanda aka yaye su, wal faridu, da tsofin raƙuma, duk waɗannan kuna da damar ku yi sadaka ko kar ku yi sadaka. Waddajinu, da dabbobin kiwon gida. Dabba kiwon gida ita ce ake kira addajinu, addabatu lati ta'riful bait. Wal kabshul hawari, da fararen raguna, wato ragunan su da yake wuraren dama asali ragunan wannan yanke za ka gansu farare kan, shi sa annabi kira su alhawari. Idan aka ce alhawari, ana nufin albayan, raguna su ake nufi da alkabashu. Waɗannan duka ba a ce dole sai kun bayar ba, ba a tilasta ka ba, kana iya ba da sadaka wannan kuma. To sai ya ce wa alaihim fiha as-saliqu, amma kuma wajibi ne a kansu za su fitar da zakka. Shi yasa ya kawo kalmar alaihim, ya kawo kalma ta alaihim. As-saligu, me ake nufi da as-saligu? As-saligu shine su suna kiran da shanu da awakai, suna kiran su as-saligu. Wannan kalmar banda su ba mai mu'amala da ita. Saboda haka sai annabi maimakon ya ce za ku ba da zakkan shanu da raƙuma da awakai, sai annabi ya ɗauki kalmar da suka fi sani, as-saligu, sai ya amfani da ita. Dama abin da Alqadi Iyad ke karantar da mu kenan, ya nuna mana annabi yana magana da mutane da harshen su. Kaga sai annabi ya ce wa alaihim fiha as-saligu, kuma zakka tana kansu dangane da shanu da awakai, matuƙar sun kai haddi na zakka. To ya ba mu misali, wannan misali guda ne na takardar da ya aika ma Hamdan. Kuma in ka lura, wannan takarda ta ɗauki kalmomin da sauran Larabawa ba su mu'amala da su, sai dai wannan kabila ta Hamdan. Sai annabi ya amfani da kalmomin. Sai sake ba da misali, ya ce wa ƙauluhu li Nahdin, da kuma magana da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Nahdu. Nahd ba mutum ɗaya ba ne, Banu Nahdin ake kiransu, min gaura Tihama, su ma suna cikin Larabawan da suke zaune a yankin Tihama. To su ne waɗanda suka kawo kukan fari ga manzon Allah. Mun yi bayani a baya, sun kawo kukan suna cikin tsananin fari, rashin ruwa. Hadisin su yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. To wannan takardar da annabi ya rubuta, sai annabi ya musu addu'a, tunda dama sun buƙaci addu'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma, ya Allah, barik lahum, ka musu albarka. Da annabi ya ce a musu albarka, sai ya ce fi mahdiha. Kaga kalmar mahdiha kalma ce da su Banu Nahdin suke amfani da ita su kadai. Maimakon a ce annabi ya ce fi labaniha, kaga yanzu kowa ya gane. To amma annabi sai ya ki amfani da kalmar laban, sai amfani da mahbu. Su ba sa kiran madara da allabanu, sai almahbu. Sai manzon Allah ya ce Allah ka musu albarka fi mahbiha, ga madaransu. Sai manzon Allah ya ce wa mazqiha, da farau-farau. Hatta farau-farau annabi ya hada da addu'a kai. Shine wato mutum kamar ya gama shan kura ya zuba ruwa ya kada. To wato annabi yana nufin duk wani abin da ya zama abinci ne nasu, Allah ka musu albarka.
Wato hatta farau-farau da suke mu'amala da shi, ya Allah ka musu albarka. Wanda shine yake cewa fi mahdiha wa maqdiha, Allah ka musu albarka ga madaransu da abin da ya shafi wato nononsu, ya ce wa maskiha, da abin da ya shafi farau-farau wanda suke sha, shine ma khulita min labniha bil ma'i, idan an hada nono da ruwa shi ake nufi al mazqu. Wa ba'as ra'iyaha, ya Allah ka tura ma mai kiwon dabbobinsu fi dasri, Allah ka tura mai wato arziki mai yawa, shine almalul kasir. Sai kawo kalmar addasaru. Addasaru kalma ne da suke amfani da ita. Yace wafjur lahu, Allah ka bubbugar wa mai kiwon su. Sai ce as-samada. As-samada shine alma'u. Kaga alma'u ruwa kowa ya sani, amma su ba sa kiran ruwa da alma'u, sai dai as-samad. To a wasiƙar addu'ar ma da annabi yake, sai yana roƙon Allah da irin harshen su, Allah ka bubbugar da ruwa ga mai kiwon dabbobinsu, wa barik lahum fil mali, Allah ka musu albarka ga dukiyarsu, wal waladi, da 'ya'yansu. To sai annabi ya ce man aqama salata kana musliman, duk wanda yake tsaye da sallah to musulmi ne. Wa man ataz zakata kana muhsinan, wanda yake iya ba da zakka to mai kyautatawa ne, wato musuluncinsa ya kyau. Wa man shahida Allah ilaha illallah kana mukhlisan, wanda ya shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, to wannan ya kasance mai ikhlasi. Ina aka ce ka shaida abu ne a zuciya, in dai har a zuciyarka ka shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, to babu shakka ka cimma ikhlasi. Sai ya ce lakum ya bani nahdin, ya ku banu nahdin, kun samu, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kun samu amana wada'i'u shirki, na alkawarin kun yi watsi da shirka. Idan aka ce wada'i'u ana nufin al'ahdu, alkawari cewa kun yi watsi da shirka gaba ɗaya. Sai ya ce wa wada'i'ul mulki, sannan kuma kun yi alkawari za ku ba da nisabi na dukiya. Kaga kalmar annisab ga larabci da aka saba sani, amma su a gurinsu kalma ta alwadi'a ita fi ba su ma'anan me ake nufi da annisab. Saboda haka annabi ya ce alkawari biyu, kun yadda ba za ku shirka da Allah ba, sannan za ku ba da zakkan dukiyarku idan ta kai nisabi. Shine wada'i'ul mulki, abin da wato tara na abin da kuka mallaka wanda shine nisabi na dukiyar. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tultit, la tultit fi zakati, kar a yadda a hana zakka. Me tultit? La tumna'u, kar a hana. Amma su a yaransu sai a ce tultit maimakon tumna'u. Annabi sai amfani da wannan kalmar, sai ya ce wala tulhid fil hayati, kuma kada a fanɗare a cikin rayuwa, kar a fanɗare ma Allah, yau an yi imani gobe a kafirce. A'a, wato tulhid, kalma ta allahdu tana nufin almailu anil haqqi, kada a karkace a bar gaskiya. Sai ya ce wala tatasaqal anil salati, ko ya ce kuma kada a yi nauyin jiki game da tsayi da sallah. To ba shakka wannan hadisin shi ma bai inganta ba, duk da cewar an samu labarin inda Alqadi Iyad yake ba da misali da shi. Za ka gani ta bayanin na Ibn al-Jawzi a littafinsa al-Ilalul Mutanahiya, mujallar na farko, shafi na 184, ya ce wa kataba lahum fil wazifatil fariba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu abin da ya shafi nisabi na zakka, shine ke nufi da alwazifatul fariba. Yake cewa walakumul faridu, an ba ku damar ku riƙe manyan dabbobinku. Manyan dabbobi su ne alfaridu. Maimakon a ce alkabira al'azima, maimakon annabi ya ce idan an zo zakka kar ka ɗauki babban dabba ka bayar, sai annabi ya kawo kalmar alfarid wanda ita ce suke amfani da ita. Mai alfarid? Alkabira, Wato idan an zo karɓan zakka, ba a son ka ɗauki dabban da tafi girma. Annabi ya ce a wannan ku riƙe abunku. Shi yasa ya ce lakum, ku riƙe dabbobinku masu girma. Sai ya ce wal farishu, da sabon haihuwa, alhadisatul ahd bin nataji. Misali, an zo karɓan zakka sai aka samu wannan dabban ta haihu. Annabi ya ce to ba za ka ba da wannan dabba da ta haihu ba, ka riƙe dabban da ta haihu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zul inani, sannan dabbobi da ake sama linzami, kaga doki kenan. Sai ya ce arruku, waɗanda ake hawan su, kaga yana nufin dawakai. Manzo Allah ya ce duk dawakan ku ku riƙe, ba za a karɓi zakka a kai ba. Sai ce wal fulu, haka nan yaran dawakai, yaran dawakai. Sai ya ce abbabisu. Wannan kalma ta abbabis asali ma'anarta shine asrul akhlaqu, wato masu ƙiriniya. Sai Annabi ya amfani da wannan kalma, ‘ya'yan dawakan kunnan masu tsalle-tsalle ku riƙe su suma, ba a ce ku bayar ba. Kaga Annabi yana nuna musu ita zakka ba tara ba ce, don haka yasa ba wai ana karɓa daga dukiyarka mafi daraja ba ne. To sai ya ce la yumna sarhukum, ba za a hana muku dabbobinku ba. Dabbobi shine sarhukum, bi ma'ana mashiyatukum, almashiya shi ake nufi da asarhu. Wala yu'badu talhukum, kuma ba za a sassare itatuwanku ba. At-talhu su ne ashjar, al-ashjar. Idan aka ce la yu'badu, ba za a tumbuke ba, bi ma'ana Annabi yana nufin ba za a sassare muku dabbobinku, babu wani itatuwanku ba, babu mai ikon ya taba muku dabba, babu mai ikon ya sassare itatuwanku. Wala yuhbasu darrukum, babu mai ikon ya tsare muku nononku. Malam tudmiru arrimaqa, muddin baku ɓoye munafinci ba. Kaga nan ma kalmar da Annabi ya amfani da ita kalma ce da su suka san ma'anarta. Idan aka ce tudmiru, baku ɓoye ba, me ake nufi da arrimaq? Shine annifaqu. Maimakon Annabi ya ce malam tusirrun nifaqa, muddin baku sirranta munafinci ba, to sai amfani da kalmomin da suka fi sani, malam tudmirun rimaqa. Sai ce wa ta'kulur ribaq, matuƙar ba ku ɓoye munafinci ba, an wayi gari kuna cin igiya, kuna cin igiya. Don arriyaku shine urwatul habli, igiya wanda aka ɗaura abu da shi. Wato Annabi yana nufin idan mutum ya munafinci, kamar ya cinye igiyar da aka ɗaure shi da ita. Saboda haka ya sa munafiki baya tare da Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aron kalma don ya nuna halin munafiki. Wato Annabi yana nufin babu wanda zai taɓa dawakanku, babu wanda zai taɓa dabbobinku, babu wanda zai taɓa itatuwanku, babu wanda zai ƙwace muku dukiyarku, sharaɗi idan ba ku ɓoye munafinci ba. Saboda haka ku tabbata akan imani. Sai Annabi ya ce man aqarra, wanda ya tabbata akan wannan, falahul wafa'u bil ahdi, to zai ya samu za a cika alkawari gare shi, za a zauna lafiya da shi. Wa man ata wa man aba, wanda ya ƙi kuwa ya ba da zakka yanda ta dace, fa alaihi rabwa. Sai Annabi ya ce to akwai tara a kansa. Kaga kalma ta arrabuwa ma'ananta az-ziyada, shine arrabuwa fil fariida uqubatan lahu. Ka'idar kenan dama idan mutum ya ki ba da zakka yanda ya dace, to sai Annabi ya bayan an ƙwace zakkan, sai kuma a ƙwace wani sashin dukiyarsa a matsayin horo gare shi. Wannan ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan labarin yana cikin Ma'rifatu Sahaba na al-Imam Abu Nu'aym. Mu ci gaba dai har yanzu. Ya ce wa min kitabihi liwa'il bin Hujurin. Mun yi magana akan Wa'il bin Hujurin daga cikin waɗanda suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labarinsa yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'adin a mujallar na farko shafin 287. To Annabi ya rubuta mai takarda. Wa'il bin Hujurin yana daga cikin sarakunan yankin Hadramaut, su ake kira Aqyal. Shi yasa ya ce Wa min kitabihi liwa'il bin Hujrin, wasiƙa da ya rubuta ma Wa'il bin Hujrin, ilal aqyali, zuwa ga sarakunan Yaman, sai ya kira su al'abahila. Al'abahila sunan sarakunan kenan a can yanda ake kiransu. Kawai misali ka kira ka ce sarki, kaga sarki kalma ce ta Hausa da take nuna shugaban mutane, amma idan ka koma wajen Fulani sai a ce harɗo. To haka ne su mutanen yankin Hadramaut, sarakunan mutanen yankin Hadramaut ana kiransu al'abahila, wato sunan sarautan kenan. Shi yasa ya ce ilal aqyalil abahila, zuwa ga masu mulki na al'abahila, sarakuna na Hadramaut, yankin Yaman. Idan aka ce aqyal, su ne sarakuna na yankin Himyar, su ma kabila ce ta Larabawa da suke Yaman. Sai ya ce wal arwa'il mashabibi, wato da fuskoki kyawawa. Wannan wasiƙar da annabi ya rubuta, idan aka ce al'arwa, kalma ce da take nuna kyawa, wato fuska, amma a harshen su. Idan aka ce almashabib, ana nufin ar-ru'us, wato mutane da suke da kyawun kawuna, waɗanda suke da kyawun kawuna, suna da tsari na sarauta. Annabi ya rubuta wasiƙa, wa fihi, a ciki ga abin da wasiƙar ta kunsa. Ya ce fitti'ati, kaji yadda ya kawo wannan kalma fittai'a, ko a ce mar atti'a, wanda asali kalma guda ce amma ma'anarta awakai su kai 40. Idan akuya ta kai 40 sai a ce attai'a ko a ce atti'a. To amma kaga a wajensu ne, saboda haka sai annabi ya rubuta wannan kalma da yake su suke amfani da ita. Manzon Allah ya ce fittai'ati, idan awakai sun kai 40 shatun, to za a ba da akuya ɗaya. Kaga zakka yake nufi. Ya ce la muqawwaratul alyaqi, ba ramammiya ba wanda fatanta ya tattare. Idan aka ce muqawwaratul alyaq, al alyaq shine fatu waɗanda fatunsu muqawwara sun tattare. Kaga ramammiya ita ce wanda fatarta zaka ga ya mutse. Sai annabi ya ce idan za a ba da zakka akuya ɗaya ɗin nan ba ramammiya ba. To sai annabi ya ce wala dinak, manzon Allah ya ce wala dinaka, kuma ba ƙosasshiya ba. Ƙosasshiya ita ce abdinak. Kaga kalmar dinak kalma ce ta wurinsu, sai annabi ya amfani da ita. Wala dinaka yana nufin kar a ba da ƙosasshiya, kar a ba da ramammiya idan za a ba da dabba a lokacin fidda zakka. Sai ya ce wantus sabaja, a nan yana cewa wantus sijata, wato idan asija shine alwusta, matsakaici. Idan aka ce wantu a harshen su da Larabci, u'utu, ku bayar. Maimakon annabi ya ce u'utu alwusta, sai manzon Allah ya ce andu, wanda antu, wato kalmar tasu kenan yadda su suke amfani da ita. Ma'anar antu, ku bayar da akuya matsakaiciya. Sai ya ce wa fi suyur, idan aka samu binnannen dukiya, saboda a yankin Yaman akan yi irin wannan yawaita tsuntuwa din, za ka iya samun dukiya ce ta mutanen da aka binne, saboda yankin Yaman yana daga cikin yankunan da aka fara zama a duniya, aka fara zama a duniya kanta. Saboda aka yi sa wani lokaci za ka sai gona, kana tonawa sai ka ga dukiya a binne. Wani mutumin da can ya taɓa binne dukiyar, ya tafi ya rasu, to kai kuma Allah ya nufa ka samu. Wannan shi ake ce ma arrikazu. Manzo Allah ya ce to idan har aka samu irin wannan dukiya, alkhumusu, za a ba da khumusi, kashi 1 cikin 5. Wa man zana, wanda aka samu yayi zina, wanda aka samu yayi zina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min bikrin. Ka duba yadda kalmar ta zo, min maimakon min da nunun. Sai manzo Allah ya ce min bikirin, wannan harshen su kenan. Min bikirin, wato wanda bai taba aure ba, idan aka samu yayi zina, to sai manzo Allah ya ce fasqa'uhu, fasqa'uhu, ina na fasqa'uhu mi'a, maimakon fadribuhu mi'a. Sai annabi ya ce fasqa'uhu, kalmar su ne, Sai kumar bulala 100. Wastawfiduhu, manzon Allah ya ce kuma ku kore shi daga garin. Shine wastawfiduhu, wato infauhu, ku kore shi daga wannan gari. Amma kalmar da annabi ya amfani da ita sai zama kalmar su ce don su fahimci saƙon Allah. Ku kore shi daga gari aman, tsawon shekara guda. Wa man zana, wanda kuma yayi zina, min sayyibin, kaga yadda annabi ya rubuta mim maimakon min sayyibin, wato wanda ya taba aure sai aka same shi yayi zina, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa barrijuhu, fa barrijuhu, wato ku jefe shi, ku jefe shi bil abamim, da duwatsu. Kaga kalmar dutse din ma sai aka kawo kalmar da baka saba jinta ba. Al abamim ana nufin bil hijara. Fa barrijuhu, wato ku mulke shi da jini, bil abamimi, da duwatsu, wato ai ta jifansa har sai ya mutu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tawsim, kuma babu rangwame, shine babu son kai fiddini, game da addinin Allah. Don haka duk wanda aka samu ya zina amar wannan hukunci. Shi yasa ya kawo fi wala gumma fi fara'idillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu rufin asiri game da farilla ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar a ɓoye, kar a rufe asirin kowa. La gummata, gummata shine as-sitru, kar a rufe asiri fi fara'idillah, abin da ya shafa farillan Allah. To sai annabi ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da ya bugar da hankali shan sa haramun ne. To sai a ƙarshen wasiƙar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Wa'il bin Hujrin, Wa'il bin Hujrin ɗin nan da ya kawo bakunci ga annabi, ya taraffalu alal aqyali. Manzo Allah ya ce to shine shugaban sarakunan Yaman. Kaga annabi sai ya bashi shugabanci tunda shi ya bakunci annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah a ƙarshen wasiƙar yake gaya ma sarakunan Yaman, Wa'il bin Hujirin da ya halarci Madina ya taraffalu, ma'anan ya tara'asu, ya tara'asu shine wato ya zama shugaba akan sauran ƙabilu, sarakuna. Don in aka ce al'aqiyal ana nufin sarakunan Hadramaut, yankin Yaman. Kaga wannan wasiƙar tana Al-Mu'jam Sagir na al-Imam Tabarani, kuma tana Garibul Hadis na al-Imam Al-Khattabi. Dole za mu dakatar haka insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.